Yau 1 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 19 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya. 'Yan sandan Najeriya sun koka kan rashin biyan su kuɗin allowance. 'Yan sandan kwantar da tarzoma da aka tura yankin arewa maso gabashin Najeriya sun koka kan rashin biyan su kuɗaɗen allowance na tsawon watanni 6. 'Yan sandan waɗanda aka ɗebo daga jihohi daban-daban da aka kai su yankin don gudanar da ayyukan samar da tsaro tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro sun ce rashin biyan su kuɗaɗen ya jefa su cikin mawuyacin hali. Wani daga cikin 'yan sandan da abin ya shafa ya shaida manema labarai cewa tun da aka tura su yankin wata 8 da suka gabata domin aiki tare da sojoji, allowance ɗin wata 2 kacal aka biya su, duk kuwa da cewa suna ganin takwarorinsu na samun nasu allowance ɗin a kan kari. Muna fuskantar matsaloli sakamakon rashin samun kuɗaɗen na allowance saboda albashinmu ne kaɗai muke rabawa da iyalanmu kuma muna kula da hidimomin kanmu. A cikin wannan albashin ne muke kula da matsalolin lafiyarmu, mu kuma ci abinci da magance sauran abubuwan da suka rataya a wuyanmu a matsayinmu na masu iyalai. Ya kuma yi kira ga shugabanninsu da su saurari roƙonsu da suke yi a biya su haƙƙoƙinsu, ganin cewa akasarinsu daga wurare masu nisa aka kai su kuma a halin yanzu suna cikin mawuyacin hali. Yunƙurin da BBC ta yi na ji daga bakin hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya game da wannan batun ya ci tura sakamakon rashin amsa kiraye-kirayen wayar da aka yi zuwa sashen hulɗa da jama'a na rundunar. Yayin da waɗannan 'yan sanda ke sadaukar da rayuwarsu ga ƙoƙarin kwantar da tarzoma tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar, akwai buƙatar a ga cewa ana biyan su haƙƙoƙinsu a kan lokaci domin su sami damar gudanar da ayyukansu ba tare da wata tangarɗa ba, kamar yadda masu sharhi ke gani. Fagen wasanni, za ku ji cewa Manchester City ta sayi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar River Plate kuma na tawagar 'yan ƙasa da shekara 17 ta Argentina, Claudio Echeverri, tsawon shekara shidan, amma matashin mai shekara 17 zai ci gaba da zama a ƙungiyar tasa har zuwa Disambar shekara ta 2024. Manchester United ta fasa tsawaita zaman Raphael Varane a ƙungiyar da wata 12, hakan na nufin a yanzu ɗan wasan na Faransa zai iya neman ƙungiyar da zai tafi a wata ƙasa daga 1 ga watan nan na Janairu a matsayin maras wani kwantiragi a kansa. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.